Barkanmu mu ma da warhaka. To, sunana dai Hadiza Muhammad.
Daga ina?
Ni 'yar garin Gombe ne.
Yar Gombe ce.
Kin kai shekara nawa da zuwa nan wuri?
Shekara na 3.
3 da zuwa nan.
Ina garin Bauchi, amma nakan tafi nakan dawo. To, mu da mun tsinci kanmu a wannan rayuwa da muke ciki. Wasu mu suna so, wasu mu ba sa so. To a kuma dai ya muka tsinci kanmu, mun gode wa Allah. Kuma muna tsammanin a kowane lokaci Allah zai iya sauya mana rayuwar da muke ciki. Barin ma da kwamitin Hisba suka zo suna nema su taimaka mana, mun gode musu, mun gode mai girma gwamnan jihar Bauchi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Me kike koya?
Ke wani sana'a kike koya a nan?
Ni ina koyan aikin salon ne.
To bayan kin gama koyan wannan horo, ya rayuwarku za ta kasance?
Gaskiya ina so in na gama na samu abin yi, zan tattara in koma gida.
To yanzu wani kira daki ma 'yan uwanki mata wanda ba su shigo wannan harkar ba?
To, su gane dai wannan rayuwa da muke ciki ba mai kyau ba ne, ba kuma za mu dawwama a cikinta ba. Ko ba jima ko ba daɗe za mu koma ga gaban Ubangijinmu. ‘Yan uwana mata da maza, Allah ya shirye mu, mu karkato mu koma hanyar mu ta gaskiya, mu bar hanyar ƙarya.
Yanzu idan kika gama horon wannan sana'a, ya daki ki tallafa ma 'yan uwanki mata don su ma kiga sun amfana da abin da kika koya?
Gaskiya inda hali duk wanda ya zo in koya mata zan koya mata.
Sunanki?
Sunana Aisha Muhammad Shehu.
Daga wani gari?
Ni ina garin Jos ne.
Kin kai shekara nawa a bayan gari?
Ina neman shekara 2.5 kenan.
To a da ake koyar wannan sana'o'i, ke wani sana'a ke koya a ciki?
Ina koyan salon.
To me zaki ce ga wannan hukuma ta zo take koya muku wannan sana'a?
Gaskiya wannan sana'ar da ake koya mana mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu ma sana'ar nan muna so mu koye ta saboda mu ma wannan rayuwar da muke yi mun gane ba mai kyau ba ne, shi yasa muke so mu bar wannan sana'a, mu bar wannan gurin. Mun gode wannan kwamitin da ta kawo mana wannan tallafin taimakon. Muna gode musu, Allah ya saka da alkhairi.
To bayan kin gama koyan sana'an nan, zaki ci gaba da rayuwa a nan ne ko kuma zaki koma gida?
A'a, mun koyi muka wannan sana'a za mu koma gidajen iyayenmu ne, mu je mu nemi mazajen Allah ba mu, sai mu ci gaba da sana'a mu a gidajen mazajen mu.
To amma me ya jawo hankalinki har kika zo nan wajen?
Sharrin sheɗan ne da kuma bin ƙyalƙyalin duniya shine ya kawo mu nan gurin, kuma muna roƙon Allah ya fitar da mu daga nan gurin.
Background din.